Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ka dai, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Bawan Allah, dan Allah taimako nake so.
To.
Wallahi kaga mun yi da 'yar uwata za mu haɗu a nan, kuma na zo waya na ta mutu. Babu yanda za a in kira ta.
To ya yake so a yi?
Shine na ce ko da za ɗan taimaka min.
A karki damu. Saka ma da kanki ki kira Abu.
Kuma na kira ma, saba komai wallahi. Sanya.
Ke kyakkyawa da ke zaki zo kina sauraron wannan gajan. Dube shi da Allah, dubu hulan kansa, dubu rigan jikinsa.
Kaga babu abin da ya haɗa ni da shi. Kawai ina tsaye ne fa ina jiran mai Adaidaita Sahu ya zo wai sai na bashi wayata.
Waya?
Kai man baki kai. Rawo ne kai. Ku tsaya. Rawo ne kai.
Ke lafiya? Jiya fa na ga muna nan da ke kika tsefa kanki da daddare.
Oh, Allah sarki. Jiya ne muna zaune da mai gida nake mishi bayanin na ƙarasa sai kaina zan je gidan kitso. Yake cewa ba ma sai na wannan ba, sai na je ba, kawai na ƙarasa sai ya mun. Shi ne
Shi ne?
Ya kitse mu.
Shi mai gidan ne ya miki wannan kitson?
Eh, shi ne ya kitse mu.
Dan juyo mu ga. Na ga kamar mun haɗa su ƙari.
Eh mana.
Kamar na ga kamar shirin fita kake ko?
Eh wallahi, wasu abokaina da nake son zan je in sallame su. Dama mun yi alƙawari da su idan na dawo da daddare za mu haɗu za mu tattauna akan harkar kasuwanci.
To ba yanzu ba. Ina son akwai abin da za ka yi min.
Me zan miki kuma?
Kaina na tsefe. Nake so ka min kitso a daren nan.
In ban da abinki, ni kuma ina ne ina kitso?
Wallahi, duk duniya yau ba wanda ya isa ya hana ka yi min kitso a gidan nan yau.
Sabon bala'i. Yanzu idan kika ce ne miki kitso, ai ban san ta inda zan soma ba.
Baka san ta inda zaka fara ba?
Ƙwarai kuwa.
Kuma kai wa amaryarka?
Kitson?